Yanzu ta kai matakin da hanjin shi ya ɓullo daga cikin shi. Wannan assalamu alaikum jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin abin da ya tsorata ni, ya bani, ya sa wallahi abinci nake ci amma kasa cin abinci ne kamar wannan bidiyon da na gani. Wato ba zan iya fito muku nuna muku bidiyon ba sakamakon TikTok za su iya bani account ɗina ko kuma su hana posting ɗin bidiyon. Wannan bawan Allah da kuke gani, ga takardar asibitin shi, wallahi mara lafiya ne, cutar kansa ce take damun shi, kusan shekara 10 tana damun shi. Yanzu ta kai matakin da hanjin shi ya ɓullo daga cikin shi. Wannan hanjin ta nan yake yin kashi, ta nan yake yin fitsari. Wato bawan Allah nan yana buƙatar taimako. Ya kai kusan shekara 15 yana fama da wannan lalura, kuma ba a samu an mai magani ba. Har ta kai shekaru 2 baya sun je Aminu Kano, kuɗin aikin da za a yi mishi naira miliyan 1 da 'yan motsi, ba su samu dama ba, har ta kai yanzu matakin da hanjin shi ya riga ya ɓullo. Don girman Allah jama'a, don girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku taimaka bawan Allah nan. Sadaka ba ta yawa ba ta kaɗan, ko nawa kake yi, ko nawa kake da ita, ka taimaka wa bawan Allah nan. Bari ku ji daga bakin shi.
Assalamu alaikum, sunana Ahmad Lawan, shekara ta 21. Ina fama da cutar wannan kansa ta ciki wadda ta lalata min hanji, da ƙarshe aka fito shi waje, wanda yanzu haka a ciki daga gefen ciki nake kashi, nake manage, nake sa leda, ta nan nake kashi, wanda an yi dai abin da za a yi nan a yi, Allah bai sa an samu nasara ba. Yanzu shine muke so muke neman taimako, kuɗin da za mu na aiki a waje, ba ma nan za a yi ba, wanda mun daɗe shekara 12 kenan ina fama a haka. Muna neman yadda za mu yi mu bubbuga, Allah bai ba. Shine nake na fito media nake neman taimako wanda Allah ya sa na ne, wanda Allah ya sa suna da za su taimaka mana.
To a jama'a, kun ji abin da yake faɗa. Wallahi yana buƙatar taimako. Ba zan iya fito muku da bidiyon ku ga abin lalurar da take ciki saboda ba TikTok ba su bari ba. Amma duk wanda yake son bidiyon ya mun magana ta wannan lambar ta, zan tura mishi bidiyon ya gani. Wallahi in ka ga bidiyon nan, na rantse da Allah, ko shi sa aka ce in dai Allah ya barka da ranka da lafiyarka, to ka gode Ubangiji. Na rantse da Allah yana cikin tashin hankali, leda da leda yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan haka duk wanda yake da niyyar taimakawa wannan bawan Allah, ga account number na mun sa, za ka iya taimaka mishi da ko duk yanda ka samu. Sannan muna kira da shugabanninmu da kuma masu taimakon addinin Musulunci da masu taimakon musulmi su taimaka wa bawan Allah nan. Ku taya ni sharing dan manzon Allah, ku taya ni sharing domin mu ceto wannan yaron daga cikin abin da yake damun shi. Na gode, Allah ya taimaka mana gaba ɗaya.